To jama'a, na yi kuskure na yi bidiyon a ƙaramin feji na instead of in yi shi a nan gurin. So sauran parts ɗin yana nan a ƙaramin keji na. Akan maganan da bidiyon da Adam Zango ya fito jiya ne ya yi a fejin shi akan maganan personal problem ɗin shi. Wanda kuma gaskiya ban ji daɗi ba, kuma bana tare da shi a wannan gaɓan. Tsakani da Allah, duk ni dai ban yi aure ko ba, yanzu ne zan yi aure in shiga ɗakina. So inda nake fatan in shiga ɗakina in zauna lafiya da mijina, kuma ba zan ji daɗin in ga personal issue ɗina will be discussed on social media ba. Haka zalika shi baran so a ce personal issue ɗin shi is discussed on social media ba. Gaskiya na fi tarayya da matanka a wannan ɓangaren fiye da kai. Ko ma menene? Babu abin da social media za ta baka. Babu, ba mu da makiya kamar followers ɗinmu. Ba mu da kuma masoya kamar followers ɗinmu. Abin da nake son ku gane kenan. Ko case ɗin nan da kuke gani na Murja da sauransu, wallahi ko ku yadda ko kar ku yadda, followers ɗinmu su duk su suke saka mu cikin wannan bala'in. Kar ku manta, da zarar yanzu nan kin yi bidiyo, kin ɗan yi wani habaici, kin yi wani magana, sai a je a ɗauko hoton wani a ɗora a bidiyon ki. Duk wayannan abubuwan suwa suke yin shi? Fans suke yin shi. Ke baki ambaci suna kin ce da wa kike yi ba. Kaman kwanaki da Murja ta fito ta dinga faɗanta. Mutane suka je suka dinga ɗauka suna sa hoton Aisha Najamu, suna ce tana yi da Najamu. Which ta ce ba da ita take yi ba. So ba mu da masoya kaman followers ɗinmu, ba mu da maƙiya kaman followers ɗinmu. So ko ka ɗauko wannan magana ka kawo social media, babu wani, bai da wani fa'ida. Dan Allah dan Annabi, ni dai ina son in ci alfarman Annabi a wurinka. Na san ni ba kowa ba ce, kuma ban isa in shiga cikin family problem ɗinka ba. Amma tun da ka kawo shi social media, a matsayina na mai ƙaunar ka, a matsayina na strong fan ɗinka, dan Allah dan Annabi mai gida, ka sauke wannan bidiyon a fejinka. Na gani a YouTube, na gani a ko'ina, 'yan labarai sun ɗauka, fine, su ɗauka. An yi wanda ya fi wannan, an yi rigima akan aure wanda ya fi wannan irin rigiman, kuma yau ana nan zaune lafiya. Wannan ba zai hana ku ci gaba da zama da matanka ba ko ku ƙara zama da matanka ba. Amma ka je ku yi sorting problem ɗinku. Kuma bijahi Nabiyu sallallahu alaihi wasallam ba za ku rabu ba. Kamar inda ka ce baka saki matarka ba, alhamdulillah, ba za ka kuma sake ta ba insha Allahu rabbi. Mutuwa ce za ta raba ku, makara za ta raba ku, ko ka kai ta ko ta kai ka, bijahi Nabiyu sallallahu alaihi wasallam ba za ku rabu ba. Amma ina son ku sani cewa social media wani lokaci sai dai ma ta ƙara maka wahala, wallahi ba ta ragewa. Allah ka sa mu dace. Na gode.